الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور مهدساتها, وكل مهدسة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na shida a karatun da muke gabatarwa cikin littafin Ashifa na Alƙadi Iyad bin Musa rahimahullah. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan hasken manzon Allah. Za mu ci gaba insha Allah shafi na 23, a wani littafin kuma shafi na 24. Wannan shine dalili na takwas daga ayoyin Alkur'ani waɗanda suke nuna ɗaukakar kimar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alƙadi Iyad ya ce wa ƙala Allah ta'ala, kuma Allah Maɗaukaki ya kawo aya ta 35 ta Suratun Nur. Aya ta 35 ta Suratun Nur. Wannan ayar ita ce take nuna ɗaukakar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Maɗaukaki ce, Allahu nuru samawati wal ardi, Allahu nuru samawati wal ardi, Allah shine hasken sammai da ƙasa. Wato wannan aya ta 35 ta Suratun Nur, sai ya ce ya kawo fassarar wasu magabata. Da farko ya ce ƙala Ka'abul Ahbar. Ka'abul Ahbar wani malami ne da ake kiransa haka, sunan shi Ka'ab bin Mati'in al-Himyari al-Yamani. Ya yi zamani da Annabi Muhammad yana Bayahudi, bai musulunta ba sai bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma bai taɓa ganin Annabi ba saboda yana zama a ƙasar Yaman. Amma a bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, qadima al-madinata min al-Yaman fi ayyami Umar radiyallahu ta'ala anhu. Lokacin Sayyiduna Umar yana shugabanci, sai Ka'abul Ahbar ya taso daga ƙasar Yaman ya taho Madina, ya zauna da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa kana yuhaddisuhum anil kutubi al-isra'iliyya. Saboda haka da yake malamin Yahudu ne, da ya taho Madina Sai yana karantar da sahabbai labarai waɗanda suka zo a littafin Banu Isra'ila. Ta wannan za ka ga labarinsa a Siyaru a Alamin Nubala a juz'i na 2 shafi na juz'i na 3 shafin 490. To shi Alqadi Iyad ya ɗauko fassaran wannan tabi'i da ake kiransa Ka'abul Ahbar. Ka'abul Ahbar ya fassara wannan aya ta Suratul Nur. To ba shi kadai ba, wa Ibnu Jubairin da kuma Sa'id ibn Jubairin, Sa'id ibn Jubairin al-Kufi, shi ma tabi'i ne, Allah ya ƙara musu rahma. Da Ka'abul Ahbar da kuma Sa'id ibn Jubairin, kaga tabi'ai ne, suka fassara ita wannan aya ta Suratul Nur. Me fassaran da suka yi? Sai ya ce al-muradu bin nuri sani, abinda ake nufi da haske na biyu da bayanin sai zo a cikin wannan aya ta 35 ta Suratul Nur, haske na biyu abinda ake nufi da shi huna Muhammadun, shine hasken Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ita wannan aya in ka dubi yadda Allah Maɗaukaki ya gabatar da bayani a kai, Allahu nuru samawati wal ardi, Allah shine hasken sammai da ƙasa. Ne Allah ya ce a gaba, mathalu nurihi, misalin haskensa. Hasken wa? Karkace na Allah. Kaga kenan haske biyu ake magana akai, ba haske ɗaya ba ne. Haske na farko bayaninsa ya zo ƙarara, Allahu nuru samawati wal ardi, babu shakka wannan a fili yake, Allah shine hasken sammai da ƙasa. Amma idan aka ce mathalu nurihi, misalin haskensa, to karka ce Allah. Me yasa? Suratu Shura aya ta 11, laisa kamislihi shay'un, babu abin da yake kama da Allah. Saboda haka Allah ba zai ba da misalin haskensa gare mu ba, saboda ya riga ya faɗa mana laisa kamislihi shay'un, babu abin da ke kama da Allah. Saboda haka da farko Allahu nuru samawati wal ardi, Allah shine hasken sammai da ƙasa. Kaga mun samu bayanin haske na farko. Da aka ce masalu nurihi, haske na biyu ne, ba na farkon ba ne. Shi yasa in ka dubi abin da shi ma Alqadi Iyad ya ce, almuradu bin nuri sani, abin da ake nufi da haske na biyun da aka ce misalin haskensa, shiwa Muhammadun, Annabi Muhammad. Kaga kenan haske ne guda biyu, an gaya mana haske na farko da kuma haske na biyu. Amma haske na farko ba a ba da misalinsa, ba a ba da misalin Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu misalin Allah ta sunayensa da siffofinsa da ayyukansa, babu abin da ke kama da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yasa aka samu kalmar shay'un. Don haka Allah ba zai ba mu misalin haskensa ba, yana magana ne game da hasken Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qawluhu ta'ala, cewar Allah Maɗaukaki, mathalu nurihi, misalin haskensa, ai nuru Muhammadin. Kaga abinda Alƙadi Iyad zai faɗa kenan, wato misalin hasken Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga kenan ana an samu fassara na salaf guda biyu. Fassara ta farko da ya gabatar a nan, fassaran Ka'abul Ahbar da kuma Sa'id ibn Jubairin, suna cewa misalin da Allah ya bayar a wannan sura, misalin haske, yana misali ne da hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ce wa qala Sahl bin Abdullah, Sahl bin Abdullah Tustari, Sahl bin Abdullah Tustari, babu shakka yana cikin manyan malamai masu aƙidan sufanci na farko waɗanda suke da alaƙa da Ahlus sunna, wanda ya rayuwa a ƙarni na uku daga hijiran manzon Allah. Yana cikin malaman farko, ana ba da misali da shi, Allah ya masa rahama. Sahal bin Abdullahi Tustari, kaga ya fara kawo mana fassara na tabi'ai.
Tabi'ai su ne waɗanda suka yi zamani da sahabban Annabi Muhammad. Sannan sai ya kawo bayanin Sahal bin Abdullahi Tustari. Sahal bin Abdullah yana cikin malamai waɗanda suka yi zamani a shekara ta 300 daga hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce al-ma'ana, shi wannan malami ya ce ma'anar wannan ayar ita ce Allahu hadi ahli samawati wal ardi, Allah shine mai shiryar da mazauna sammai da kuma ƙasa. Duk waɗanda suke zama sama da ƙasa, wa yake shiryar da su? Shine Allah. Wata yana fassara mana ita wannan aya. Sun maƙala, to bayan Allah ya faɗi wannan, wato shi Sahal yana cewa Allahu nuru samawati wal ardi, ma'anarta Allahu hadi samawati wal ardi, Allah shine mai shiryar da mazauna sammai da kuma mazauna ƙasa. To sai ya ce matsalu nuri Muhammadin, misalin hasken Annabi Muhammad. Kaga shi ma Sahal bin Abdullahi Tustari ya fassara wannan lamiri da cewa ana nufin Annabi Muhammad ne. Matsalu nuri Muhammadin shine matsalu nurihi idh kana mustawda'an fil aslabi, a lokacin da aka aje shi a ƙasusuwan bayan iyayensa. Wato lokacin da Allah ya aje Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ƙasusuwan bayan kakanninsa. Don haka sai a ciro shi daga ƙashin bayan wannan kaka, a dawo da shi ga ƙashin bayan wannan kakan, har dai aka haifi manzon Allah. To lokacin da annabi yake ƙashin bayan mahaifinsa, kaga kenan ba a riga an halicce shi ba, bai riga ya zo duniya ba. Kamishkatin, kamar lungu ne da yake jikin kagon ɗaki. Asali idan aka ce almishkat, mutanen da idan suka yi ɗaki, kago na ɗakin sai su yi masa wani lungu. Wannan lungun kamar taga ne, kamar window, amma ba window ba ne saboda ba shi da ƙofa ta waje. Za a masa lungu saboda aje fitila, a nan ake aje fitila, nan ake sanya a ci balbal da wani abu haka mutanen da. Don haka wannan shi ake kira almishkat da Larabci. To Allah sai ya ba da misali da wannan lungu da ke kagon ɗaki wanda ake aje fitila, ya ce kamishkatin sifatuha kadhalika, wato siffar wannan wato lungu na aje fitila ɗin yana kama da yadda Allah maɗaukake ba da misali da shi. Wa arada bil misbahi, fitilar kuma da bayaninta ya zo a cikin wannan aya, Allah yana nufin qalbahu, zuciyar Annabi Muhammad. Wazzujajatu da aka kawo bayani game da kwalba, wato ita fitilar tana da kwalba da aka sa mata. Wannan kwalbar, kamar yadda ka san fitila tana samun kwalba saboda iska, kada iska ya kashe fitilan, ya kashe hasken. Saboda haka wannan kwalbar da Allah ya ba da misali da ita, sadrahu, Allah yana misali ne da ƙirjin manzon Allah. Sai ce ka annahu kaukabun durriyun, kai ka ce wani tauraro ne mai tsananin haske. A durriyu shine mai haske, lima fihi, saboda abin da ke cikin zuciyar Annabi Muhammad min al-iman, abin da ya shafi imani, wal hikma, da kuma hikima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da annabi. Yuqadu min shajaratin mubaraka, ana kunna wannan fitilar daga wata bishiya mai albarka, daga mai na wata bishiya mai albarka. Yuqadu min shajaratin mubaraka, mai ake nufi da cewa ana kunna wannan fitila daga mai na wata bishiya mai albarka? Wato min nuri Ibrahim alaihi salatu wassalam, daga hasken Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Saboda Annabi Ibrahim misalin sa kamar bishiya ne. Annabi Ibrahim ya haifi Annabi Ishaq, ya haifi Annabi Isma'il. Annabi Isma'il karkashinsa aka samu Annabi Muhammad. Annabi Ishaq karkashinsa aka samu Annabi Yaqub, aka samu Banu Isra'il. Banu Isra'ila ana nufin Banu Yaqub, saboda Annabi Yaqub shine Isra'il. So kaga kenan sai Annabi Ibrahim ya zama kamar bishiya, Bishiyar tana da rassa. Shine ake cewa daga ina Annabi Muhammad ya samu hasken shi? Sai Allah ya ce ai ya samu haskensa ne daga hasken kakansa Annabi Ibrahim. Wata bishiya ce mai albarka. Bishiyan nan Allah yana nufin Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa duribal mathalu bi shajaratil mubaraka, an buga misali da wata bishiya mai albarka. Sai Allah maɗaukaki ya ce ya kadu zaituha yudhi'u, mai na wannan bishiyar yana kusan yayi haske, walau lam tamsashu narun, ko da wuta bata shafe shi ba. Mai da ake sama wannan fitilar a kunna fitilar da shi, to mai din kadai ko da ba a kunna fitilar ba, shi kadai yana haske, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato abin da Allah yake cewa takadu nubuwatu Muhammadin tabinu, hasken Annabi Muhammad, hasken annabcin Annabi Muhammad yana kusan bayyana linnasi ga mutane qabla kalamihi, kafin ma annabi yayi magana. Hasken annabcin annabi, manzancin Annabi Muhammad, haskensa yana kamar yayi bayani ko da annabi bai buɗe baki yayi magana ba, haskensa a bayyane take. Sai ya ce ka hadha zaiti, kamar wancan mai din da Allah ya ba da misali da shi. To wannan duk fassaran wani malami ne da ake kiransa Sahal bin Abdullahi Tustari, asali malamin sufaye ne na farko. Waɗancan malaman sufaye da farko Ahlus sunna ne, ba su da wata ɗariƙa tasu illa ɗariƙar manzon Allah. Wannan fassara da ya kawo ga fassaran Ka'abul Ahbar da Sa'id ibn Jubairin sun tabbatar Allah yana magana ne, yana ba da misali da hasken Annabi Muhammad. Ya kawo fassarar Sahal bin Abdullahi Tustari, wanda shi ne gabatar da bayani a kansa. Wannan fassara da ya bayar fassara ce mai rauni, babu shakka. Shi yasa in ka dubi gaba sai ya ce wa qad qila fi hadhihi al-ayati ghayra haza, ai an gabatar da wata fassara game da ita wannan aya saɓanin wannan fassaran da ya gabatar. Kaga shi da kansa ya faɗa ita wannan aya ta samu wata fassara banda wannan da ya gabatar. To babu shakka wannan fassaran da ya gabatar, kamar yadda ya faɗa, tana da asali, amma fassaran ba ta da inganci. Mai fassaran da ya fi inganci game da ita wannan aya? Ba shakka suna da ma'ana, don yana so ya tabbatar mana aya ta Alƙur'ani wacce take nuna darajar Annabi Muhammad. Ya kawo misali na takwas shine da ita wannan aya ta Suratul Nur, kuma gaskiya ne, amma saɓanin yanda bayaninsa ya gabatar. Za ka ga fassara mafi inganci a littafan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, misali Mukhtasarus Sawa'iqil Mursala, a juz'i na farko shafi na 427. Na ɗaya kenan. Idan ka dubi Mukhtasarus Sawa'iq zaka ga fassaran da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo game da ita wannan aya ta Suratul Nur, aya ta 35. Wannan fassaran ta zo ta bayanin Ibn Jarir at-Tabari a littafin Jami'ul Bayan, kuma ta zo ta bayanin Sa'id ibn Jubairin wanda ya kawo fassaran shi a baya. Sannan akwai Abdu bin Humaidin al-Kissi, malamin al-Imam Muslim da al-Imam Tirmidhi da al-Imam Bukhari. Al-Imam Bukhari, al-Imam Muslim, al-Imam Tirmidhi, malamin su ya tabbatar da wannan fassara. Sannan akwai Muhammad bin Ibrahim ibn Munzir an-Naisaburi, shi ma malamin hadisi ne, ana ce masa Ibn Munzir, wanda waɗannan malaman gaba ɗaya sun ruwaito hadisin fassaran daga Ubayyu bin Ka'ab, sahabin Annabi Muhammad. So kaga an samu fassaran sahabin manzon Allah. Kaga wannan fassara ta farko da ya kawo bai danganta ta ga sahabin Annabi Muhammad ba, ya tabbatar fassaran Ka'abul Ahbar, fassaran Sa'id ibn Jubair, ya kuma kawo bayanin Sahal bin Abdullahi Tustari, dukkan su babu sahabi. Waɗannan biyu ɗin tabi'ai ne, shi kuma wancan yana cikin malaman farko.
Amma ita wannan fassaran da ta inganta ita ce fassaran Ubayyu bin Ka'abin, masanin Alƙur'ani, sahabin Annabi Muhammad. Kaga kenan wannan fassara ita ce mafi inganci. Shi da Ibnu Qayyim Jawziya ya ce fa inna tafsira Ubayyin li hadhihi al-ayati ma'rufun. Fassaran da Ubayyu bin Ka'ab yayi ma ita wannan aya ta Suratul Nur, fassaran sananniya ce. Sananniya ce, wato bi ma'ana duk malaman tafsiri sun sani. Rawahu anhu ahlul hadis. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce masana hadisi sun ruwaito wannan fassara daga Ubay bin Ka'ab min tariqi Rabi' bin Anas an Abil Aliya an Ubay bin Ka'ab. Saboda ka ya samu isnadi tabbatacce akan cewar sahabin Annabi Muhammad ya fassara ita wannan aya ta Suratul Nur. Zakarahu Ibn Jurayj, waɗanda suka ba da labarin daga cikin tabi'ai akwai Ibn Jurayj, akwai Ma'mar, akwai Waqi, akwai Hushaym, akwai Ibn Mubarak. Daga cikin malaman farko akwai Al-Hafiz Abdurrazzaq, akwai Al-Imam Ahmad bin Hanbal, akwai Ishaq bin Rahawayh wa khala'iqu ghayruhum, da malamai masu ɗimbin yawa waɗanda sun tabbatar da fassaran Allahu nuru samawati wal ardi wacce ta tabbata daga sahabin Annabi Muhammad. Allahu nuru samawati wal ardi, Allah shine hasken samai da ƙasa. Qala, sai Ubay bin Ka'ab ya ce fa bada'a bi nurin, Allah ya fara bayani game da wani haske na masuhu, fa zakarahu, ya bayyana haskensa shi kansa. Thumma zakara nural mu'min. Ubay bin Ka'ab ya ce bayan Allah ya bayyana haskensa, to sai kuma Allah ya ambaci hasken mumini. Hasken wa? Mumini. Saboda haka idan aka ce masalu nurihi, misalin hasken wa? Misalin hasken mumini. Wannan ita ce fassarar Ubay bin Ka'ab. Qala, sai ya ce fa huwa abdun. Allah maɗaukaki da ya saukar da ita wannan aya ta Suratul Nur, aya ta 35, yana bayyana darajar mumini ne, darajar mutumin da yayi imani da Allah, yayi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya bayyana darajarsa a cikin wannan aya. Yana cewa masalu nuril mu'min, misalin hasken mumini. Shine sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce wa kana Ibn Ubay bin Ka'ab ya qara'uha kadhalika. Shi Ubay bin Ka'ab da yake masanin Alqur'ani ne, yana daga cikin masana Alqur'ani a zamanin Annabi Muhammad. Saboda haka shi Ubay bin Ka'ab idan ya taho karanta wannan ayan, Allahu nuru samawati wal ardi, ba zai ce masalu nurihi ba, sai ya ce masal nuril mu'min kamishkatin. A ƙira'ar ma sai ya kawo kalmar mumini, shi Ubay bin Ka'ab, wannan ƙira'a ta tabbata. Sai ya ce masalu nuril mu'min kamishkatin. Kaga kenan yana tabbatar da Allah yana magana ne game da hasken mumini. Fahuwa, saboda haka sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce fahuwa abdun ju'ila al-iman wal Qur'an fi sadrihi. Ai shi mumini mutum ne wanda Allah madaukake ya saka imani a zuciyarsa, ya saka alqur'ani a kirjinsa, shi mumini. Saboda haka sai Allah ya ba da misali, ya ce kamishkatin, kamar misali lungun da ke jikin bango. Wannan lungu da yake jikin bango, sai ce sadurhu, ƙirjin mumini kenan. Fi misbahun, a ƙirjin mumini akwai fitila. Wannan fitila mai cece? Sai ya ce alƙur'anu wal imanu alladhi ju'ila fi sadrihi. Alƙur'ani da imani wanda Allah ya saka a ƙirjin mumini shine wanda Allah yake misali da shi a nan. Sai ya ce almisbahu fi zujaja, fitilar tana cikin kwalba. Azzujajatu, wannan kwalban, qalbuhu, zuciyar mumini ne. Ka annaha kaukabun durriyun, sai Allah ya ce tana kama da tauraro mai tsananin haske. Wato sai Allah ya ce qalbuhu, zuciyar mumini, lammastanara fihi al-iman wal qur'an, tunda imani ya haska zuciyar mumini, alqur'ani ya haska zuciyar mumini.
Sai Allah ya ce ka annahu kaukabun, sai ya zama kaman tauraro durriyun mai tsananin haske. Saboda ga hasken Alkur'ani a zuciyarsa, ga kuma hasken imani a zuciyarsa. Yuqadu min shajaratin mubaraka, ta ina ake kunna wannan fitila? Sai Allah ya ce daga wata bishiya mai albarka. Sai ya ce fa shajaratul mubaraka, bishiya mai albarka ita ce al-ikhlasu lillah, tsarkake zuciya domin Allah wahdahu la sharika lahu. Mumini shine wanda zai yi aikinsa baya buƙatar komai sai yardan Allah. Wannan shine makamashi mai albarka. Makamashi mai albarka shine makamashin imani. Shi yasa Allah ya ce la sharqiyyatin wala garbiya. Wannan makamashin ba a samun shi a gabas, kuma ba a samun shi a yammacin duniya. Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce fa masaluhu, misalin zuciyar mumini, kamathali shajaratin iltaffa biha shajar, kamar wata bishiya ce da take cikin kurmi, bishiyoyi sun kewaye ta. Fahiya khadra'u na'ima, ita wannan bishiyar tana koriya, tana da laushi, la tusibuha shamsu, rana, hasken rana bai taba ta, ala ayyi halin kanat, la idza tala'at wa la idza garabat. Ita wannan bishiyar rana in ta bullo haskenta bai taba wannan bishiya, haka nan idan rana ta buya haskenta bai taba wannan bishiya. Sai ya ce fadhalika hazal mu'min, to wannan mumini haka yake. Qad ujira, Allah maɗaukaki ya tsare mumini min an yudhillahu shay'un min alfitan, babu wani abu na fitintinu waɗanda za su batar da shi. Wa qad ibtuliya biha fasabbatahu Allah, Allah ya mar jarabawa, ya ci jarabawa, saboda haka Allah ya tabbatar da imaninsa. Fama sai ya ce fa huwa baina arba'i khilalin, saboda haka shi mumini sai ya zama yana da halaye guda huɗu. Na ɗaya, in u'tiya shakara, in an bashi kyauta sai yayi godiya. Wa in ibtuliya sabara, in Allah ya jarabce shi sai yayi haƙuri. Wa in qala sadaqa, in magana zai faɗa sai yayi gaskiya. Wa in hakama adala, in hukunci zai yi sai yayi adalci. Saboda ka rayuwarsa tana kan haske kan haske. Fa huwa fi nasi, sai ya ce shi mumini a tsakanin mutane ka rajulin yamshi fi quburil amwati, kamar mutum ne yake tafiya a tsakanin kaburbura na matattu. Saboda haka in ka duba hatta a zamanin yanzu zaka iya ganewa duk duniya babu mai albarka kamar mumini. An ce akwai wani sarki da yake son garinsa ya gyaru, garin yayi yayi mutanen wannan garin su zamanto masu kyawun hali, abin ya gagara. Sai wani ya ce ka kawo musulmi uku a garin nan an gama. Kuma gaskiya ne, duk inda aka samu musulmi a tsakanin kafirai to wannan bigiran sai yayi albarka. Musulmi idan yana tsakanin kafirai zaka gane shi. Shi yasa Allah ya ba da misali da rayuwar mumini. Al-misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubaraka zaitunatin la sharqiyyatin wala garbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Sai Allah ya ce nurun ala nur. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce fa huwa yataqallabu fi khamsatin minan nuri. Shi mumini yana da haske guda biyar. Na ɗaya, kalamuhu nurun, maganar mumini haske ne. Na biyu, ilmuhu nurun, ilimin mumini haske ne. Na uku, mudkhaluhu nurun, mashigar mumini haske ne. Na huɗu ya ce mukhrajuhu nurun, mafitar mumini haske ne. Sai ya ce na ƙarshe, masiruhu ila nuri yawmal qiyama, makomar mumini haske ne a ranar tashin kiyama, ilal jannati, zuwa ga gidan aljanna. Saboda haka kaga wannan bayani ne na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya wanda ya taho game da fassarar ita wannan aya a taƙaice, saboda fassarar yana buƙatar sharhi mai tsawo. Yana Mukhtasarus Sawa'iq al-Mursala. To kuma haka nan na biyu a littafinsa da ake kira Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya, yana shafi na 49 zuwa shafi na 52, ya ce wahiya da Allah ya ba da misali da mishkatin. Mishkatin shine lungun da ake a jikin kago saboda ɗora fitila. Sai ya fassara da kanshi ya ce hiya kuwatun tunaffadhu litakuna ajma'a lidbau'i. Mutanen da idan sun yi ɗaki, to kago ta cikin ɗakin sai a yi masa wani lungu, wannan lungun shi ake aje fitila. Abin da yasa suke haka, litakuna ajma'a lidbau'i, Wannan lungun sai ya tattara hasken fitilan, saboda haka sai ka ga ɗakin ya yi haske fiye da a ce ba a masa wannan lungun ba. Saboda haka akwai hikimar da ta sa suke. Sai ce wa qad wudi'a fiha misbahun, sai aka ɗauko fitila sai aka aje a wannan lungun. Zalikal misbahu dakhilu zujaja, sannan fitilar ita kanta tana cikin wani kwalba. To sai ya ce almishkatu, da Allah ya ba da misali da wannan lungun da yake kago, wannan lungun sadrul mu'min, ƙirjin mumini ne. Az-zujajatu, wannan kwalban fa, qalbuhu, zuciyar mumini ne. Shabbaha qalbahu bizujaja, sai Allah ya kamanta zuciyar mumini da kwalba, liriqatiha wa safa'iha. Saboda me? Kwalba fragile ne, abu ne mai saukin ya fashe, ba shi da wuya in ka sake sai ya fashe. To haka zuciyar dan adam take. Saboda haka yasa Allah ya sa ta a wuri mai samun tsaro na musamman. Wa safa'iha, sannan kuma kwalba tana da haske, kana ganin abin da ke cikinta, wa salabatiha, ga kuma ƙarfi. Sai ya ce wa kadhalika qalbul mu'min, haka zuciyar mumini take. Fa innahu qad jama'a al-awsaf thalatha, zuciyar mumini ta hada waɗannan sifofi guda uku. Sai ya ba da misali da hadisin Abu Umama al-Bahili. Abu Umama al-Bahili ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi fil ardi aniyatun, Allah maɗaukaki yana da wani madauki da ya aje a doron ƙasa. Al'aniya wa ahabbu aniyatillahi ilai ma raqa minha wasafa. Daga cikin madaukai da Allah ya aje a doron ƙasa, wato da Allah ya halicci ƙasa sai ya aje kamar kwanuka, wasu abubuwa da ake zuba kaya a ciki. To sai annabi ya ce daga cikin madaukai da Allah ya aje a duniya, wanda Allah ya fi so shine ma raqqa minha wasafa, shine madaukin da ya zamanto ba shi da duhu, saboda haka ta waje kana iya ganin cikinsa, wato wanda ya zama kamar gilas. Wa aniyatullahi fil ardi, a ƙarshen bayanin sai annabi ya fassara abin da yake nufi da cewa Allah ya saka kwanuka, ya aje wasu madaukai a doron ƙasa. Waɗanne ne kwanukan Allah da ke doron ƙasa? Kwanukan da Allah ya aje a doron ƙasa, sai manzon Allah ya ce qulubul ibadis salihina, zukatan bayan Allah na ƙwarai. Zuciyar ɗan adam, annabi ya kamanta ta da wani madauki, kamar kwano ne wanda Allah ya aje a doron ƙasa, kuma wannan kwano shine wanda Allah madaukake ya fi so. Hadisin yana al-musnad, yana kitabu zuhdi na al-imam Ahmad, yana silsilatu sahiha, hadisi na 1691. Saboda haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce al-misbahu huwa nurul iman fi qalbihi. Wannan fitilar da Allah ya ba da misalin ta a suratul nur, hasken imani ne da yake zuciyar mumini. Wa shajaratul mubaraka, bishiya mai albarka da Allah ya ba da misali da ita fa, hiya shajaratul wahayi, ita ce bishiyar wahayi, almutadammina lil huda wa dinil haqqi. Wahayi shine ya ƙunshi shiriya da kuma addinin gaskiya. Wa hiya maddatul misbahi. Saboda haka me yake sa fitilar ta kunnu? Me makamashin wannan fitilar da Allah ya ba da misali da ita? Makamashin wannan fitila shine wahayin da Allah ya yi ma Annabi Muhammad, allati yattaqidu minha. Ta dalilin wannan wahayi fitilar da take zuciyar mumini take kamawa, a dalilin haka rayuwar mumini take samun haske. Sai ya ce wa nuru ala nuri, da Allah ya ce haske kan haske, yana nufin nurul fitrati sahiha wal idraki sahihi wa nurul wahyi wal kitabi. In ka dubi rayuwar mumini, haske ne akan haske, tarbiyyarsa haske ne, fahimtarsa haske ne, wahayi da Allah ya ma Annabi Muhammad haske ne, littafin Alqur'ani haske ne. Sai ya zamanto rayuwar mumini haske ne akan haske. Fayudafu ahadun nurayn ila al-akhar fayazdadu al-abdu nuran ala nurin. Saboda haka inda zaka samu musulmi ba shi da karatu, tarbiyyar da Allah ya ɗora shi a kanta kurum haske ne. Wato ko da za ka tarar da jahilin musulmi, za ka samu ya fi masanin kafiri. Wato shi yasa Ibn al-Qayyim Jawziya Yake cewa alfitratu sahiha, asali halittar da Allah ya wa mumini halitta ne mai haske, wanda ko da a ce bai samu karatu ba, za ka ga rayuwar mumini tana da ban sha'awa. To sai Allah ya ce ina kuma a ce wannan mumini ya san alƙur'ani, ya san sunnar Manzon Allah, kaga ya zama nurun ala nurin, haske akan haske. Don haka in ka dubi gaban gurin mai Allah ya ce, yahdillahu li nurihi man yasha. Allah yana shiryan da wanda ya so zuwa ga samun haskensa. Ashe kaga kenan wannan ba hasken Annabi Muhammad kaɗai ake magana ba, ana magana ne akan hasken mumini. Sai ya ce haza masalu nurihi fi qalbi abdihi mu'min. Sai Ubay bin Ka'ab ya ce wasahihu annahu ya'udu ala Allah ta'ala. Farko da Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ardi, kaga ana magana ne game da hasken Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce masalu nurihi, to a nan wannan lamirin ana nufin wa? A fassaran Ubay bin Ka'ab sai ya ce masalu nurillahi fi qalbi abdihi. Kaga inda fassaran ayan ta bayyana, masalu nurillahi fi qalbi abdihi, misalin hasken Allah a zuciyar bawa. To kaga kenan lamirin ba wai yana komawa ne ga Allah kai tsaye ba, saboda haka ana misalin hasken Allah da yake zuciyar bawa, ba wai hasken shi kansa ba, wato yanda hasken yayi a zuciyar bawa. Sai ya ce a'zamu ibadihi nasiban. Tunda an samu wannan fassara, fassara mafi inganci shine Allah yana ba da misali da mumini, hasken mumini, hasken mumini. Saboda haka sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce to idan muka dawo, Allah ya ba da misali da hasken mumini a wannan aya. Idan aka ce muminai, waye mumini mafi daraja a duniya? Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce a'zamu ibadihi nasiban min hadha an-nuri rasulullah. A duk duniya wanda ya fi samun rabo na wannan hasken na Allah, hasken na imani, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka Allah ya ba da misali da haskensa ne a wannan aya, amma ba shi kadai ba. Kaga kenan ana nufin dukan muminai Allah ya ba da misali da su, amma wanda ya fi samun rabo na hasken Allah shine Annabi Muhammad. Sai ya ce kaga kenan wannan bai keɓanta da manzon Allah ba. Wa hadha nuru yudafu ila Allah ta'ala, saboda haka shi wannan hasken, don haka ita wannan aya akan jingina hasken ga Allah, a jingina hasken ga bawa. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa li hadha yudafu ila Allah ta'ala, ana jingina hasken zuwa ga Allah, tunda an fara da cewa Allahu nuru samawati wal ardi idh huwa mu'tihi. Me yasa ake jingina wannan haske ga Allah? Saboda Allah shi yake ba da hasken. Li abdihi wa wahibuhu iyyahu, wa ya ba ma bawa haske shine Allah. Wa yudafu ila al-abdi, sannan kuma wannan hasken ana jingina shi ga bawa. Kaga za a iya jingina hasken ga Allah, za a iya jingina hasken ga bawa. Idan aka jingina wannan hasken ga bawa, yana matsayin mahallun wa hamilun, wato inda Allah ya aje hasken shine zuciyar mumini. Idan aka ce zuciyar mumini, kaga kenan Annabi Muhammad shi ma yana ciki, wanda manzon Allah shine gaba, saboda shi ya nuna mana imani. Don haka ya ce wa qad tadammanatil ayatu dhikr hadhihi al-umuri kulliha. Wannan ayar ta ɗauki bayanin al'amuran nan gaba ɗaya. Akwai tana ɗauke da bayani na alqabilu alhadi linurihi, wa yake shiryar da hasken, dan ya ce yahdillahu linurihi man yasha. Kaga ashe Allah shi yake ba da hasken, saboda haka shine alhadi. Na biyu alqabilu, wa yake karɓan hasken? Shine al'abdul mu'min, bawan Allah mumini. Sannan na uku, ina ake aje hasken? Ana aje hasken almahallu qalbul mu'min, inda Allah yake aje wannan hasken zuciyar mumini ne. Wal hamilu, ta ina mumini yake ɗaukar wannan haske? Sai aka ce himmatahu wa azimatahu wa iradatahu. Himmar mumini da niyyar mumini, wannan su suke nuna ya samu wannan rabo na hasken Allah. Wal maddatu qawluhu wa amaluhu. Me tasirin hasken?
Tasirin hasken shine za a ga maganar mumini akwai imani, aikin mumini ma akwai imani. Saboda haka yasa ita wannan ayan musamman wasu malamai suka rubuta littafi a kanta. Ibn al-Qayyim Jawziya ya dinga bayani fashin baki akan ita wannan aya, kuma gaskiya abin da ya faɗa wannan fassara ita ce mafi inganci, fassaran Ubay bin Ka'ab. Ya kawo wannan fassaran a littafansa daban-daban. Haka nan malaminsa Ibn Taymiyyah zaka ga wannan fassaran a littafin Talbisu Bayanu Talbisul Jahmiyya da kuma Majmu'u Fatawa mujallal na 6 shafin 374 har zuwa shafi na 396. To wannan misalin da ya fara kawowa babu shakka ya tabbatar Allah ya ba da misali da hasken Annabi Muhammad, amma ba shi kadai ba ne. Don ita wannan aya kamar da bayani ya gabata, Allah yana misali ne da hasken mumini. Idan aka ce hasken mumini, manzon Allah shine gaba, amma dai ba khususiya ce ga manzon Allah ba. To bari mu je inda aka samu khususiya ga Annabi Muhammad, mu ci gaba da karatu. Yace wa qad sammahu Allah ta'ala fil Qur'an, Allah ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani fi gairi hadha al-mawdi', ba a wannan gurin ba, kaga kenan ba a suratul Nur ba, ai ba ma a suratul Nur ba. Allah ya kira Annabi Muhammad nuran, Allah ya kira Annabi Muhammad da cewa haske ne, wa sirajan munira, kuma Allah ya kira Annabi Muhammad fitila mai haske, fitila mai haskakawa. Wannan ya zo faƙala ta'ala fi suratul Ma'ida, Allah madaukake faɗa a suratul Ma'ida aya ta 15 ya ce qad ja'akum minallahi nurun, haƙiƙa wani haske ya zo muku daga wajen Allah, wa kitabun mubinun, da kuma wani littafi mai bayani. To kaga idan aka ce littafi ya zo daga Allah, sai aka ce wani haske ya zo daga Allah, wannan hasken kai ka sani ana nufin hasken Annabi Muhammad. To wannan ayar ta fito da bayanin darajar manzon Allah ƙarara. Wannan shi ke nuna khususiyar manzon Allah. Babu wancan aya ta haɗe da sauran muminai, amma ita wannan ayan fa tunda Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubinun, wannan ya tabbatar manzon Allah ne. Ba nan kadai ba, wa qala ta'ala fi suratul Ahzab, a suratul Ahzab aya ta 45, Allah madaukake ce inna arsalnaka, lalle mun aike ka. Kaga dan karara Allah yana magana ne da Annabi Muhammad, mun aike ka shahidan, ka zama mai shaida, wa mubashiran, ka zama mai albishir ga wanda ya bi ka zai samu aljanna, wa nadhiran, ka zama mai gargaɗi ga wanda ya ƙi binka makomarsa wuta ce, wa da'iyan ila Allah bi iznihi, mai kira zuwa ga Allah da izinin Allah, wa sirajan, kuma fitila, muniran, mai haskakawa. Kaga ayoyin nan guda biyu babu shakka sun fitar da bayanin, sun fito da bayanin da Alƙadi Iyad yake so ya tabbatar mana. Annabi Muhammad babu shakka ya tabbata yana tare da wani haske daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan aya ta suratul Ma'ida, qad ja'akum minallahi nurun. Wannan aya ta suratul Ahzabi, wa da'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan munira, fa rasulullahi nurun bi ijma'il muslimin. Saboda ka duk musulmai sun yadda Annabi Muhammad haske ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam haske ne. Idan aka ce haske, me ake nufi da haske? Ana nufin hasken da yake nuna wa mutane tafarki wanda zai kai su ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Haske wanda yake shiryar da rayuka su koma ga mahaliccinsu. Kaga shine yasa ake kiran Annabi Muhammad haske, da Allah madaukake yake cewa wani haske ya zo mana daga wajen shi. In ka dubi suratul Ma'ida aya ta 15, ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kaseer, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin.
Wanda shine ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake tabbatar da hasken manzon Allah. Wanda irin haske ne annabi yake da shi? Haske da yake shiryar da mutane zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah madaukake ya ce ja'akum rasuluna yubayyinu lakum, yana muku bayani. Yana da kyau mu san abubuwa guda uku, ban sani ba ko lokaci zai ɗauke mu. Abubuwa guda uku game da hasken annabi Muhammad. Babu shakka Alqur'ani ya tabbatar mana annabi Muhammad haske ne, duk malaman sunna sun yarda da wannan. Me dalili? Saboda waɗannan ayoyi guda biyu waɗanda Alqadi Iyadu ya kawo, waɗannan ayoyi ƙarara suke bayani, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, inda Allah yake cewa inna arsalnaka shahidan wa bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Waɗannan sun tabbatar da hasken annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na farko wanda ya zama dole mu sani, da Allah maɗaukaki ya ce ya haske ya zo mana, ba wai asalin halittar manzon Allah shine hasken ba. Wajibi ne mu san da wannan, ba asalin halittar manzon Allah shine haske ba. Bayanin ya zo a cikin fatawar lajina, mujallar na farko, shafin 464. Idan aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne, to kar ka ɗauka halittarsa ce hasken. Hazal qawlu batilun, cewa halittar annabi haske ne, wannan maganar banza ce, babu ko shakka. Munafil li nususil qur'an, abin da yasa aka ce maganar banza saboda ta saba ma nassin alqur'ani da sunnar annabi Muhammad as-sariha ala annahu salawatullahi wa salamuhu alaihi basharun. Abinda alqur'ani ya tabbatar, abin da hadisan manzon Allah suka tabbatar, asalin halittar annabi Muhammad halitta ce ta ɗan adam. Asali halittar manzon Allah halitta ce ta ɗan adam. Amma da aka ce haske ya zo mana daga wajen Allah, to za ka ga ƙarerake da yawa a ce maka ai annabi yana tafiya ba shi ma da inuwa, ai annabi ba shi da inuwa. A takwinihi minan nuri la min khalqin nasi, ai an halicce shi ne daga haske, ba wai halitta ta dan adam ba. Wa ma akramahu Allah bihi min risala, ai da Allah maɗaukaki ya daraja annabi Muhammad ya bashi manzanci, ya bashi manzanci, wannan shine darajar da manzon Allah ya samu. Da aka bashi wannan daraja, ba a raba shi da asalin halittarsa min ummin wa abin, cewa annabi yana da mahaifi kuma yana da mahaifiya. Annabi yana da mahaifi, yana da mahaifiya, kaga haihuwarsa akai kamar yadda ake haihuwar mutane. In ka dubi ƙarshen suratul kahfi, Allah madaukake ce qul innama ana basharun mislukum, ka gaya musu in ji Allah, ni fa mutum ne kamar ku. Wannan ayar abin da ta bayyana kenan, innama ana basharun mislukum, ni fa mutum ne kaman ku, yuha ilayya, bambanci na da ku an mun wahayi. Tunda an yi ma annabi Muhammad wahayi ya zama manzon Allah. To wannan shi ya bambanta mu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma asalin halittar manzon Allah da halittar mutane iri ɗaya ce. In ka dubi suratu Ibrahim aya ta 11, ba annabi kaɗai ba, duk manzannin Allah mutane ne. Allah ya ce qalat lahum rusuluhum inna nahnu illa basharun mislukum, in nahnu illa basharun mislukum walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi. Manzanni gaba ɗaya suka ce mu halittar mu ba komai bace face halittar mutane kaman ku, amma Allah yakan yi falala ga wanda ya so a cikin bayinsa. Saboda haka sai Allah ya mana falala, sai aiko mu a matsayin manzanni. To don haka zaka ga hadisai waɗanda aka ruwaito, waɗannan hadisai ya zama dalilinsu mutane da yawa aka batar da su, Allah ya kare mu. Hadisai ne waɗanda ba su inganta daga manzon Allah ba. Babu shakka manzon Allah haske ne. Wani irin haske? Bai raba asalin halittar manzon Allah da halittar ɗan adam ba. Za ka ga hadisin Jabir, akwai hadisai da yawan gaske Ba da misali da hadisi guda uku. Na ɗaya, hadisin Jabir. Jabir ya ce, kultu, na taɓa tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, bi abi anta wa ummi, akhbirni an awwala shay'in khalaqahu Allah qabla al-ashya'a. Ya Rasulallah, ya ce ina gama ka da Allah, ina fansar mahaifina da mahaifiyata gare ka, ya Rasulallah, ina roƙonka ka bani labari wani abu ne na farko wanda Allah ya halicce shi kafin sauran abubuwa duka, qabla al-ashya. Jabir ya tambayi Annabi ya ce, ka gaya min me abu na farko da Allah ya halitta. Faƙala, sai Annabi ya ce, ya Jabir, inna Allah khalaqa qabla al-ashiya'i, abin da Allah ya halitta kafin sauran abubuwa, nuru nabiyyika min nurihi, ya halicci hasken annabinka, in ji Annabi Muhammad. Wato Annabi sai ya gaya ma Jabir, ya ce, ya kai Jabir, abu na farko da Allah ya halitta shine ya halicci hasken annabinka, kuma annabin naka hasken ma min nurihi, an ɗebo daga hasken Allah ne. Da aka ɗebo hasken Allah, sai aka halicci hasken Annabi Muhammad. Faja'ala zalika nuri yaduru bil qudrati, sai Allah ya sanya wannan hasken shike gudanar da yake gudana bisa kuduran Allah haithu sha Allah. Walam yakun fi zalika alwaqti lawhun wala qalam. A lokacin da Allah ya halicci hasken Annabi Muhammad, babu lauhin mahfuz, babu allon kaddara, lauhul mahfuz da aka rubuta abubuwa, sannan alƙalamin ma ba a halicce shi ba, wala jannatun wala narun, babu aljanna babu wuta, wala mulkun wala sama'un wala ardun wala shamsun wala qamar, babu mala'iku, babu sama, babu ƙasa, babu rana, babu wata, wala jinniyun wala insun, babu aljani, ba mutum. Wato abin da Allah ya fara halitta shine hasken Annabi Muhammad. Wannan wai Jabir ne ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan zaka gan shi a littafin Al-Mawahibul Ludanniya na al-Imam Ahmad bin Muhammad Al-Qastallani, wanda ya rasu shekara 522. Littafinsa yana cikin littafai waɗanda suke bayani game da darajar manzon Allah, kuma za ka samu akasari hadisai da ake kawo ba su inganta ba. Kuma za ka gani a littafin Ibn Arabi as-Sufi da ake kira Al-Futuhatin Makkiya, yana juz'i na farko shafin 119. Akasari wannan hadisin da aka gani ba shi da isnadi, hadisi ne wanda bai inganta daga manzon Allah ba. Bari sake faɗa, hadisin bai inganta daga manzon Allah ba. Kuma hadisin ya zo da riwaya daban-daban. Akwai riwayar Jabir da ta zo wanda Annabi yake cewa, kuntu nuran baina yaday rabbi azza wa jalla, da na kasance haske ne a gaban Allah, haske ne a gaban Allah mabuwayi mai ɗaukaka, qabla an ya khaluqa Adam, kafin Allah ya halicci Annabi Adam, bi 14,000 amin, da shekara 14,000. Kafin Allah ya halicci Annabi Adam da shekara 14,000, ni haske ne a gaban Allah. Babu shakka wannan hadisin ƙarya ne. Duk inda kaga hadisi ana cewa Allah ya halicci Annabi Muhammad daga haskensa, babu shakka wannan ba gaskiya ba ne. Sannan akwai riwaya ta biyu, hadisin Salmanul Farisi. Hadisin Salmanul Farisi yana cewa, sami'tu habibi Rasulallah, na ji masoyina manzon Allah, ya ƙulu, yana cewa, kunna ana wa Aliyun nuran baina yadai Allah azza wa jalla. Manzon Allah ya ce, da ni da Sayyiduna Ali mu biyu mun kasance haske ne a gaban Allah, qabla an ya khaluqa Adam, kafin Allah ya halicci Annabi Adam, bi 14,000 amin, da shekara 12,000. Falamma khalaqa Adama, a lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, qasama zalika Nura juz'aini, sai Allah ya raba hasken gida biyu. Wato da hasken guda ɗaya ne, da hasken Annabi da hasken Sayyiduna Ali. Da can haske guda ɗaya ne, wannan hasken yana gaban Allah. To amma da Allah Maɗaukaki ya halicci Annabi Adam, sai ya raba hasken gida biyu. Fa juz'un ana wa juz'un Aliyun alaihi salam. Rabi ya zama ni, Rabin hasken ya zama Sayyidina Ali. Hadisin yana da tsawo. Wannan hadisi babu shakka ƙarya aka yi wa manzon Allah. Zaka gani a littafin Alhawi lil Fatawi na al-Imam Suyuti a juz'i na farko shafin 223. Al-Imam Suyuti ya ce al-hadisul mazkur fi su'ali laysa lahu isnadun yu'tamadu alayhi. Wannan hadisin ba shi ma da isnadi, ba za a samu isnadin mu bare a bi isnadin a gano ingancinsa, sai zama tatsuniya ce kurum, tatsuniya ce ake yi. Don haka in ka lura, wanda ya shirya hadisin yana ƙoƙarin ɗaukaka darajar Sayyiduna Ali ne. Sai aka ce ai tun farko da hasken annabi da hasken Sayyiduna Ali haske guda ne, suna gaban Allah kafin Allah ya halicci annabi Adam. Babu shakka wannan hadisin bai inganta ba, ba shi da asali. Sannan akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda yana kama da hadisin Salman al-Farisi. Na uku shine hadisin Abu Huraira. Hadisin Abu Huraira ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu awwalal anbiya'i fil khalqi, ni ne halittar farko na annabawa, wa akhirahum fil ba'thi, amma ta wajen aiken annabawa ni ne na ƙarshe, ta halitta ni ne farko. Wato annabi Muhammad ne annabin farko da Allah ya halitta, amma da aka tashi aikowa sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama na ƙarshe. To wannan ya taho da lafuzza daban-daban, zaka gan shi a littafin at-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'din, yana mujallal na farko shafin 149, haka nan Dalailun Nubuwa na Abu Nu'aym, kuma zaka gani a littafin Al-Bidayatu wan Nihaya na Ibn Kasir, dan Ibn Kasir ya tattaro irin waɗannan riwayoyin. Kusan duk masana hadisi sun tabbatar da waɗannan hadisan ba su inganta ba, ba su da asali daga manzon Allah. Za ka gani a Silsilatu Da'ifa hadisin 661, hadisin Abu Huraira, kuma Silsilatu Sahiha hadisin 133, inda malamin ya kawo hadisin da ya inganta daga manzon Allah. Don abin da ya tabbata daga annabi Muhammad shine inna awwala shay'in khalaqahu Allah ta'ala alqalam. Abu na farko wanda Allah ya halitta shine alƙalami. Wannan shi ya tabbata daga manzon Allah, annabi da kansa ya faɗi wannan. Wa amarahu, lokacin da Allah ya halicci wannan alƙalami, sai Allah ya yi umarni ga alƙalamin, fakataba kulla shay'in yakunu ila yawmil qiyama. Wannan alƙalami sai ya rubuta duk abin da zai auku tun daga wannan lokaci har zuwa tashin kiyama. To alƙalami shine halittan farko yanda ya tabbata daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai malamin ya ce wa fil hadisi isharatun ila raddi ma yatanaqalahu nasu. Kaga kenan abin da mutane suke yayatawa, hatta sara zalika aqidatan rasiha fi qulubi kaseerin minhum, har an wayi gari wannan ya zama aqida da ta kafu a zukatan wasu mutane akan cewa annan nuran Muhammadi huwa awwalu ma khalaqa Allah tabaaraka wa ta'ala. Hasken annabi Muhammad shine abu na farko da Allah ya halitta. Wannan ba gaskiya ba ne. Me Allah ya halitta na farko shine alƙalami. Don haka idan aka ce ayoyin Alƙur'ani sun tabbatar da hasken manzon Allah, wannan baya nuna cewa asalin halittar annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne. La, asalin halittar manzon Allah halitta ce ta ‘yan adam. Wannan shine abu na farko da ya kamata mu sani, kuma lokacin yayi, sai a darasi na gaba za mu kawo sauran abubuwa guda biyu da ya kamata mu sani game da hasken manzon Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka ka ƙara salati ga annabi Muhammad, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ka ƙara mana rabo na haske wanda ka turo shi da manzon Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على